Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Reshe ya juye da mujiya kan dukan da Hadiza Gabon ta yi wa Amina Amal. Idan dai kuna biye da mu kan wannan balahira ta magana sharin maɗugo tsakanin Hadiza Gabon da Amina Amal, kun dai san yadda ta kaya a labarin da kawo muku kafin bayyana bidiyon dukan da Hadiza Gabon ta yi wa Amina Amal. Muna cikin kokonto shin da wa Amina take a saƙon da ta wallafa na barazanar tona asirin wata 'yan maɗugo, inda wasu ke zaton cikin mutane gama gari ne, wasu kuma na tunanin tsakanin jaruma Aisha Tsamiya da Hadiza Gabon da ɗaya take. Kwatsam sai Hadiza Gabon ta share mana tantama, inda ta tabbatar wannan barazana ita ake yi wa, inda ta kama Amina Amal ɗin ta tsiye ta har sai da ta karyata kanta kan waccan magana da ta yi, bayan ta fafalla mata mari kuma ta yi rikodin har bidiyon ya watsa a duniya. Sai dai fa a yanzu reshe ya juye da mujiya, inda yanzu haka aka yi ca akan jaruma Hadiza Gabon, ana ganin wautarta na dukan wacce ta fi ƙarfi na jiki da na tattalin arziki, kuma mace mai suna a idon duniya. Kana ta yi rikodin ɗinta ta watsa a kafafen sadarwa, wanda ake ganin hakan ya shiga kuma tsari na cin zarafin bil'adama. Kama daga jarumai har 'yan kallo, kowa na ganin laifin Hadiza, inda wasu ma ke cewa abin da ta yi bashi da maraba da borin kunya, dan inda tana da gaskiya me zai sa ta fitittike haka? Ai kamata yi ta yi watsi da ita tunda bata kama sunanta ba, ko kuma ta tilasta mata komawa inda ta bata mata sunanta ta kanta kuma ta ba da haƙuri. Inda wasu kalilan ke ganin hakan da ta yi shine daidai dan ta wanke kanta daga zargi. Wannan ɗaukar doka a hannu ya sa har wasu daga cikin 'yan masana'antar sun fara jawo hankalin hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights akan ta shigo lamarin. Inda wasu kuma ke cewa in ba rami ba abin da zai kawo rami, dole da walakin a maganar Amina. Me yasa ba ta yi wa Tsamiya ko wata shara ba? Ita kuma da aka yi mata, me yasa ba ta ɗauki mataki na hankali ba, ta bige da borin kunya? Tabbas masana'antar Kano tana buƙatar gyara da garan bawul, domin abubuwa sun fara ta'azzara. Kuma har yanzu ba mu ji wani mataki ko wani yunkuri na tsawatarwa daga wani babba ko wasu shugabanni na masana'antar ba, amma muna dai zuba ido mu ga yadda za ta kaya. Danna subscribe don samun labaran Kano da ɗuminsu daga tashar tsakar gida.